Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 42. A wannan karan za mu tattauna game da tattaunawar da za ta fara a yau Asabar, wacce za ta fara a yau Asabar tsakanin wakilan Amurka da na Isra'ila da Iran, wato wakilan Amurka, Isra'ila da na Iran a yau ɗin nan a Islamabad a Pakistan. A jiya mun sami wahami game da ainihin wato abin da muka nakalto muku jiyan, muka ce tattaunawa ta riga ta fara a jiya Juma'a. Hakikanin gaskiya tattaunawa ba ta fara ba. Akwai abubuwan da suka faru a jiya din na wasu maganganu da aka samu daga wajen wakilan Amurka da na Iran. Waɗannan maganganun sai suka zama kamar tattauna, kowannensu ya kawo wasu sharuɗa da yake ganin wato waɗannan sharuɗan sai an cika sannan ne za a ma yadda a tattauna. Misali, Iran ta da nata sharuɗan, daga ciki sakin kuɗaɗenta, daga ciki akwai sakin kuɗaɗenta da aka tsare sakamakon bisa takunkumin da aka ƙaƙuba mata. Haka zalika su ma Amurka daga ɓangaren su suna da nasu sharuɗan. Irin waɗannan sharuɗa da Amurka da Iran suka riƙa bijirwa da juna su ake kira da suna pre-negotiation, wato tattaunawa ta wucin gadi. Wata 'yar tattaunawa ce ta gabanin a shiga tattaunawa ta musamman. To wannan tattaunawa da aka yi ta pre-negotiation ita ce ta ɗan fizge ni na zaci tattaunawa da ta fara wakana ce, amma kamar da kuke gani ita ma haƙiƙa tattaunawa sun samu cin karo wajen waɗannan sharuɗa. Sai kuma wasu abubuwa da suka faru a tattaunawa da ta gabata a baya, domin ita wannan tattaunawa ɗin ba yanzu aka fara ta ba. To a gafarce ni bisa kuskuren da ya shigo. To amma game da ainihin tattaunawa da za ta wakana a yanzu, kusan abubuwan da muka faɗa a jiyan su ne dai za a tattauna a kansu. Kuma waɗannan batutuwa shine batun nukiliya wanda an tattauna a baya, yanzu ma kuma a kansu za a ƙara tattaunawa. Sai batun mashigar Hormuz wanda an tattauna a baya, kuma dai a kansu za a ƙara tattaunawa domin ganin an kawo ƙarshen wannan yaƙi. Sai dai fa tana sama tana ƙasa. A halin yanzu akwai fargabar cewa zaman in har ba a cimma matsaya ba ma zai iya wargajewa. Wannan yanayi da na faɗa shine abin da JD Vance tun a jiya ya faɗa a cikin maganarsa cewa dole ne Iran su da gaske suka zo wannan tattauna, dole ita ma Iran ta kasance da gaske ne. Idan har Iran ta shigo da wasa, to zaman yana iya wargajewa ba tare da an aiwatar da shi ba. Wannan shine yanayin da ake ciki a yanzu. Za ta ita wannan tattaunawa za ta ci gaba da gudana. Tuni wakilai na Amurka sun isa tun a jiya, haka zalika na Iran a yau ɗin nan wasu sun ƙara isa, inda jirgi na wato Pakistan shine ya rakiya ta musamman ga jirgin tawagar Iran zuwa Islamabad domin samun cikakken tsaro don ganin wannan tattaunawa ta gudana cikin aminci. To sai dai kamar da kuke gani, a wannan tattaunawa tana fuskantar fargaba ko mu ce barazana guda biyu. Barazana ta farko shine wato yiwuwar cewa ba za a cimma matsaya ba, saboda kowa daga cikinsu yana da sharuɗa masu tsauri. Kowa yana da sharuɗa masu tsauri wanda ya gindaya waɗanda za su iya bada matsala matuƙa. Sai kuma fargaba ta biyu shine fargabar dawowar yaƙin. Fargabar dawowar yaƙin. Iran ta riga ta lashe takobin cewa a shirye take, tana da makaman da za ta ci gaba da wannan yaƙi komai tsayin yaƙin. A daidai lokacin da Amurka take cewa akwai yiwuwar yaƙi ya ci gaba, tana ci gaba da wato sabunta jiragenta da yi musu wato sabis da zuba musu wadataccen mai domin ci gaba da wannan yaƙi matuƙar ba a cimma matsaya ba. Yayin da daga gefen Isra'ila, ita ma Isra'ila ɗin take jira kamar da ta faɗa, idan ba a cimma matsaya ba tana iya komawa da kai hare-hare a cikin Iran. To wani abu kuma wanda shi ya fi tada hankali a yanzu shine Isra'ila bata daina kai hare-hare ba a cikin Lebanon a wannan lokacin. Isra'ila bata daina kai hare-hare ba duk da cewa Trump ya bata umarni cewa a dakata, wanda dakatar da umarnin mun ce Iran ce ta tirsasa, saboda ta tabbatar da cewa wannan yana cikin abubuwan da za a tattauna a kai. Tun a jiyan suka yi saɓani, wannan cikin wuraren da suka ba mu wahami muka ɗauka abin da ya gudana ne a cikin tattaunawa. A'a, wani abu ne na saɓani da suka yi na sharɗin yiwuwar a ci gaba da tattaunawa ɗin ko kada a ci gaba. Kowa na da nasa sharɗin. Iran tana ganin ai daga cikin sharɗin yarjejeniyar tsagaita wuta dama akwai daina kai hari a Lebanon, yayin da Amurka ta musanta hakan. Duka wakilansu tun a jiya ɗin sun yi wa juna martani, sun yi musayar yawu, wanda hakan ya jawo saɓani mai tsanani da ake jin tsoron ma kada zaman ya wargaje. A ƙarshe dai a yau Asabar ne ake sa rai, wato a halin da ake ciki dai zaman ke ci gaba da ainihin gudana. To daga cikin tasirin da waccan ganawa ta jiya ta yi, Ta ba wa Iran damar matsin lamba ga Amurka ta tirsasa Netanyahu da ya dakatar da kai hare-hare. Wannan yana cikin abubuwa da wato waccan ganawa ta jiya ko waccan tattauna ta jiya ta haifar gabanin tattaunawa sulhu da za ta fara gudana a yau. To sai dai abin takaici, Isra'ila bata fasa kai waɗannan hare-hare da take kaiwa ba a kudancin Lebanon a halin yanzu, wanda abin takaicin banda wannan tattaunawa da ake shirin yi a yanzu a tsakanin Iran da Amurka Isra'ila, so akwai kuma tattaunawa tsakanin Isra'ila a gefe ɗaya da Lebanon, wanda duka wakilan Isra'ila da na Lebanon za su tuna a Washington DC, inda wato jakadiyar Isra'ila da jakadiyar Lebanon ɗin za su tattauna, za su gana a can don ganin an kawo ƙarshen yaƙi a tsakaninsu. Ko da yake Labanawa da yawa sun yi zanga-zanga, sun nuna rashin goyon bayan su game da ita wannan tattaunawa da za a yi. To Isra'ila fa, duk da akwai wannan magana ta tattaunawa, ta ba da umarnin wakilanta, ta ba su dama su buɗe ƙofar tattaunawa. A yanzu haka ana shirye-shiryen aiwatar da wannan tattaunawa tsakanin wakilan Isra'ila da na Lebanon, amma kuma Isra'ila bata fasa kai hare-hare ba. Taƙaice Isra'ila tana so ta haɗa tsakanin tattaunawa da yaƙi. Wannan wani salo ne na nuna isa Isra'ila ɗin take so ta yi don ta ɓoye abin kunyar da ya same ta a yaƙin nan da aka yi tsakaninta da Iran, wanda Hezbollah sun yi musu ɓanna, ɓanna mai munin gaske. To rashin tsayawar Isra'ila ce ta sa Hezbollah ba su tsaya ba. A halin da ake ciki da Hezbollah sun dakatar da kaiwa Isra'ila hare-hare. Sun dakatar da kai hare-hare a ciki, sai dai suna kare kansu. Duk da Isra'ila na kawo hari cikin ƙasar, suna ƙoƙarin kare hansu daga harin ta, ba sa kai hari cikin Isra'ila saboda tsayawar yaƙin Iran. To amma kuma yayin da Isra'ila ta ci gaba, sai suka shelanta komawa. Zuwa yanzu Hezbollah sun harba rokoki ɗaiɗai har guda 60 a sassa daban-daban cikin Isra'ila, kuma har-haren sun yi ɓanna kamar da rahotanni suka tabbatar. Sai dai a har-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa kudancin Lebanon da faɗin Lebanon, an sami wato ɓanna mai yawan gaske, inda daga cikin ɓannar da aka samu, Isra'ila ɗin ta halaka jami'an wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya na UNIFIL waɗanda ke cikin Lebanon. Hakan ce ta sa aka yi wani taro na musamman na haɗin gwiwar ƙasashe 70 waɗanda suka fito suka yi Allah wadai da abin da Isra'ila take ci gaba da yi na kai har-hare a cikin Lebanon, wanda jigon Allah wadai ɗin shine yin Allah wadai da murya ɗaya game da har-haren da aka yi akan dakarun UNIFIL a cikin Lebanon. Daga cikin waɗannan ƙasashe 70 da suka halarci wannan taro, wakilan suka halarci wannan taro, akwai China, akwai Rasha, akwai Faransa, har da ma fa Birtaniya, kai har da Faransa, har da ƙasar Hungary, da ƙasar Poland, da ƙasar Indonesia, da sauran ƙasashe daga nan Afirka har da Ghana, kasancewar duka suna da jami'ai na ainihin wato wanzar da zaman lafiya a ita wannan hukuma ta UNIFIL. Sun yi Allah wadai da har-haren da Isra'ila ta kai, har ta kai ga an samu halakar akalla wato wasu daga cikin dakaru na wanzar da zaman lafiya daga ƙasar Indonesia mutum uku. Haka zalika an raunata wasu daga cikin Faransawa da na Ghana. Wannan ya tashi hankalin ƙasashen duniya, inda ƙasashe 70 suka yi wannan taro suka tabbatar da abin da Isra'ila take yi wato aikata laifukan yaƙi ne, abin da take aikata na kai hari akan fararen hula da kai hari akan jami'an wanzar da zaman lafiya, tare da kira da a dakatar da abin da ake wa al'ummar Lebanon a cikin Lebanon da ma kudancin Lebanon.
Ladies and gentlemen, Excellencies, I have the honor to read the following joint statement on the safety and security of peacekeepers on behalf of Algeria, Armenia, Australia, Austria, Bahrain, Bangladesh, Belgium, Brazil, Qatar, Republic of Korea, Romania, Russia. We condemn in the strongest terms the persistent attacks against UNIFIL.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Hakika samun manyan ƙasashe irin waɗannan da suka hada da ƙasashen da suke da ikon yin veto a wato Majalisar Ɗinkin Duniya, waɗanda suna ciki, waɗanda ake kira suna P5. Amurka ce kawai babu, akwai 4 a ciki, su ne China da Rasha da Faransa da Birtaniya. Sun shiga cikin waɗannan ƙasashe 70, suna daga cikin su ne mafi rinjaye daga ƙasashe biyar da ake da su da suke da kujerar dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya, waɗanda suke da ikon yin veto na wato hana zartar da hukunci ko da ɗaya daga ciki ce ta ƙi. To a bisa wannan kenan, wannan wani shiri ne na musamman domin murƙushe tasirin har-haren Isra'ila ko ma mamayarta a cikin Lebanon. Wannan ya nuna cewa wato Isra'ila ba za ta cimma manufofinta na ci gaba da kai hare-hare ba.
Duba da yanayin bata sami goyon baya ba daga ƙasashe mafiya rinjaye, kusan ƙasashe 70, duk waɗannan ƙasashen mambobi ne na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ga kusan kaso 1 cikin 3 na mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya su suka yi wannan taro, kuma suna da ƙarfin faɗa a ji a Majalisar Ɗinkin Duniya. Shi yasa abin da suka riƙa ambata, kamar da ku saura a cikin bidiyon, cewa wannan zai iya kaiwa ga za a iya kai shi a ɗauka shi a matsayin take doka na laifukan yaƙi. Wannan zai iya bayuwa ga su gurfanar da haramtaccen ƙasar Isra'ila kotun wato hukunta miyagun laifuka da sauran hukuncin matakai da za a iya ɗauka irin su ƙaƙaba takunkumi da makamantansu. Haka zalika, abin da Isra'ila ta aikata a yanzu ɗin, ko da ba su yi wannan zama ba na kai hari akan jami'an wanzar da zaman lafiya, ko riga ya san cewa barazana ne ga tsaron duniya. In banda Isra'ila, babu wanda yake da tsaurin kan da zai iya kaiwa jami'ai na wanzar da zaman lafiya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta samar na ƙasashe mabambanta. Da haka ko babu zaman, ido kadai ya isa ya tabbatar da cewa Isra'ila ta ƙetare iyaka. Rahotanni kawai a faɗi a kafafen yaɗa labarai zai ba wa duniya wannan amsar. To sai dai gatan da Isra'ila take da shi da ɗaurin gindin da Amurka take mata yasa dole wato waɗannan ƙasashe suna buƙatar yin wannan taro domin nuna matsayinsu, wanda hakan zai tsorata ita kanta mai ɗaure mata gindi Amurka ta fara taka mata burki bisa tilas saboda gudun abin da ka iya biyo baya. Ko da ku a ce an yi irin waɗannan abubuwan an gurfanar, to amma dai haɗin kan ƙasashen barazana ce ga ayyukan ta'addancin Isra'ila. Haka zalika, a cikin bidiyon an ji sun buƙaci a koma ga tsarin diflomasiya na wato Resolution 1701, wato yarjejeniyar sulhu da aka yi tsakanin Isra'ila da Lebanon tun a shekarar 2006 lokacin da aka kawo ƙarshen yaƙin, inda shi wannan Resolution 1701 ya lazamta wa ƙasashen biyu dakatar da yaƙi tare da jibge dakaru na wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a tsakanin su, wato a yankin kudancin tekun Litani kenan, inda gurin da suke cewa green menene ma, Green Line, inda aka shata shi zai zama iyaka tsakanin Lebanon da Isra'ila, inda aka haramta wa kowa riƙe makami, aka jibge wato sojoji na wanzar da zaman lafiya a wajen tare da hana kowa ɗaukar makami, sai waɗannan wato dakaru na wanzar da zaman lafiya su suke da iko, gami da haramta wa Isra'ila ci gaba da kai har-hare a cikin Lebanon. Wanda wannan sashe na ita wannan yarjejeniya da hana Isra'ila kai har-hare a Lebanon ya haɗa da hana ta keta sararin samaniya da yin amfani ta kan tudu, inda hakan ya lazamta dokar ta tilastawa wato Isra'ila ta janye dakarunta daga kudancin Lebanon, ya kasance dakarun wanzar da zaman lafiya su kaɗai ne za a iya gani a wannan yanki. To sai dai na san za ku yi tambaya ku ce, to tunda an yi waccan yarjejeniya wanda hana Isra'ila ɗaukar makamai na nufin hana Hezbollah waɗanda suke a wannan yanki su ma su ɗauki makamai, dole su janye daga yankin. Na'am, akan haka aka gina ita wannan yarjejeniya. Sai dai an samu cin karo duka daga ɓangaren Isra'ila da Hezbollah, an sami watsi da ita wannan doka. Bangaren Isra'ila, Isra'ila bata daina kai har-hare ta sararin samaniya ba duk da an yi wannan yarjejeniya, amma kuma Isra'ila ta ci gaba da keta sararin samaniyar Lebanon, tana zuwa tana abubuwan da ta ga dama a cikin ƙasar kamar kame da sauransu. Yayin da su ma Hezbollah suka ƙi janyewa da suka fahimci Isra'ila ba za ta daina kai har-hare ba, za ta daina keta kai, ko sun janye sun san cewa Isra'ila za ta mamaye gurin, sai suka ƙi janyewa, suka riƙa gina wato tunnels, ramukan gidan ƙasa, inda suka riƙa tanadar manyan makamansu masu hatsari a yankin. To kaji dalilin da ya janyo aka yi ta rikici, abin ya kawo har zuwa yanzu. Duka wani zai tambaya ya ce, a daidai wannan lokacin duk ina sojojin Lebanon suke? Ba shakka duk gumurzun da ke faruwa tsakanin Hezbollah da sojojin dakarun Isra'ila, kowa yana gani sojojin Lebanon kamar ba su da tasiri, ba su da wani ƙarfi, saboda ba su da ƙarfin makamai, ba su da tanadi, suna da matsala, suna da rauni saboda matsalar tattalin arziki da Isra'ila ɗin ta sababawa ƙasar Lebanon. Ala ayyi halin, Hezbollah kusan sun fi, ba ma kusa bane, sun fi sojojin Lebanon ƙarfi. Ba dan Hezbollah ba, da Isra'ila ta yi abin da ta ga dama a cikin Lebanon. Wannan yana cikin dalilan da suka sa wato al'ummar Lebanon zuciyarsu take tare da Hezbollah, saboda sun san irin tsaron da Hezbollah ɗin take ba su daga mamayar Isra'ila. Suna kaucewa, sojojin Lebanon ba komai bane ba, cikin sauƙi Isra'ila za ta karya kowace irin doka da Hezbollah ɗin ma da wacce aka kaya. Idan babu su, za su yi abin da suka ga dama. Mai sauƙi ne su takure Lebanawa a wani ɗan yanki ɗan ƙil, kamar da suka wa al'ummar zirin Gaza, su ƙwace, su faɗaɗa mamaya, su ce duka yankunan su ne, kuma duniya babu abin da za ta iya yi sama da surutu. To amma yanzu da aka dawo a wannan yaƙin, ake cewa a koma zuwa ga ita wannan Resolution 1701 ɗin. To idan an koma, shin Isra'ila za ta kiyaye? Sannan Hezbollah za ta yi ta bi wannan yarjejeniya ta miƙa makamai? Wannan shine abu mai tsauri wanda ake cikin fargabarsa, domin ko an tattauna, domin jigon tattauna Isra'ila da ita gwamnatin Lebanon, ana ganin kamar za a cimma matsaya ne akan Isra'ila za a yi sharaɗi yarjejeniya akan Isra'ila za ta dakatar da hare-hare, yayin da Hezbollah za su miƙa makamai ga gwamnatin Lebanon. To wannan gabar Gaba ce da nake ji za ta haifar da turjiya mai muni. Hezbollah ba za su taɓa yadda su ajiye makamansu ba. Da wannan nake cewa kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya tsakanin Hamas da Isra'ila, ko tsakanin Hezbollah da Isra'ila, ko da Karima da Isra'ila, ko tsakanin Iran da Amurka Isra'ila, abu ne mai matuƙar wahala a wannan lokacin ba tare da ɓangare ɗaya faɗi ƙasa wanwar ba, musamman ɓangaren 'yan mamaya, domin su waɗannan da ake zalunta amma sun je ƙasa wasu za su taso, dan ba za su taɓa sallama yankinsu ba. To in dai ba mamaya ce ta zo ƙarshe ba, to fa wannan yaƙin haka zai ta tafiya, haka wannan yanki zai ta tafiya cikin rikici. Wala Allah ba ƙarshen mamaya ba zai zo gaba ɗaya ba, ko da wannan mamaya ta tafi wata za ta zo, har zuwa lokacin da Allah alƙawarin Allah zai cika, lokacin da za a kai musu kisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da labari, ko bayan dutse suka shiga sai ya tona asiri, bayyanar Annabi Isa da Mahadi, yanda za su kashe Dajjal, su kashe Yahudu, su yada addini a ban ƙasa. Wallahu ta'ala a'lam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.